Wato duk abin da aka ce maka ba zai yiwu ba, to wanda suka faɗa ne ba sa son ya yiwu. Amma idan wato abu ya taso, za ka iya bakin ƙoƙarinka ne. Kuma abubuwan nan ba wai yanzu farau ba, illa abun baƙin ciki da tashin hankali da damuwa shine ko da yaushe muna kyakkyawan tsammanin in an sami canjin hannu za a samu rangwamen masifa da bala'i da baƙin ciki da ɓacin rai da tashe-tashen hankula. To sai kuma abun baƙin ciki, tashin hankali sai ya zo, abun kuma sai ya riƙa ninninkawa. Kuma kowa ya san tunda da sunan zaɓe ake yin mulkin nan, babu wanda zai zo ya ce a'a, an zaɓe shi da irin wannan bayani da yake faruwa cewa in an ya zama ga abin zai mana. To ko babban abin takaici na ƙarshe shi ne mu da abin yake shafa muke cikin irin wannan masifar da bala'in da muke ciki da ɓacin ran, ko muka zuba ido a ta tafiya akan haka, ba wani yunƙurin tunanin me ya kamata a yi. Shi ko tsarin Allah shi ce ba zai canja ba sai mutane sun canja. Akwai abubuwan da mutane suke ta yi wanda suke jawo fushin Allah, kuma wani ina jawo wani, ko ni da kai ba ma saɓan Allah, ba ma zalunta bayan Allah, idan wani suna yi ba za mu iya hanawa ba, to in yi tashi fushi zai haɗa ni da su da mu baki ɗaya, har da duk wanda aka zaluntar da kowa da kowa. Saboda haka wato ni kullum da'awata shi ne, ina malamai magada annabawa da suke ganin duk irin wannan abubuwa, bacin su suke gaya mana Allah, muka yi imani da Allah, yanzu wannan abin da ake yi akwai alamar imani da Allah? Saboda Allah za a zo a ce masifa tana faruwa a gidanka baka iya kashe ta ba, ka ce wa za ka je kashe ta gidan waɗansu. Ka gaya mu wace irin masifa ce wannan? Saboda haka nake ganin wato shi dai wannan lamari dai wani abu muka yi wa Allah, kwatankwacin abin da Malam Aminu Kano, Allah ya gafarta masa, yake faɗa mu cewa wato an taɓa kama su an kai su gaban sarkin Kano Abdullahi Bayero, aka ce suna zagin sarakuna. Aka ce daga lokacin sarki ya ce a je a kai su gidan waƙafi kafin gobe a dawo masa da su. Aka kai su waƙafi, aka je aka tsare su. Kafin goben nan sarki kira wazirin Kano da madakin Kano na lokacinsa. Ishe waziri eh, madaki eh, waɗannan yara da aka ce suna zagin mu mutanen ina ne? Aka ce mutanen unguwa kaza ne da unguwa kaza da unguwa kaza da unguwa kaza. Ya yi mamaki shi a unguwanni kaza da kaza da kaza wanda lokaci iri kaza mun yi hawa muka biyo ta guraren kakanninsu da iyayensu su rinka leƙowa ta taga ko ta kan bene ko ta kan soro suna mana addu'a, Allah ya ƙara mana imani, Allah ya sa su ga annabi saboda sun gan mu sai ta mana fatan alheri. Aka ce su ya ce amma kuma su ne kuma ka zuyo suke zagin mu. Yace ma daki eh, waziri eh, babu shakka akwai abin da muka yi wa Allah. Mutanen da suke mana addu'a ta fatan alheri tun da kakanninmu zuwa ƙarshen mu har zuwa bayan mu, ba dukansu ake ba, tilasta musu ake ba, biyan su ake yi ba. Su suka ga dama dan shauƙi da ƙauna suke nuna mana haka, amma aka waye gari suke zagin mu. Babu shakka akwai abin da muka yi wa Allah. Dama Allah ne ya sarrafa mana su kuma yanzu ya karkata mana da su. Saboda haka mu yi tunanin duk abin da muke ciki, ba wai iya ni da ku ba, a'a, duk gari wanda irin musifa ce ta faru, wani irin saɓon Allah ake yi, ijiyar mu da irin wannan halin da muke ciki a matsayin mu na jagorori. Saboda haka nake ganin cewa su malamai su ya kamata su fara tunanin wani irin saɓon Allah ake yi kuma ya za a yi hana. Saboda in masu mulkin nan sun zo a jahilce, a yahudance, ba su ma san addinin ba, ba su damu su sani ba, to ya za a yi su sani in ba wanda suka sani sun sanar da su ba? Duk lokacin da Allah ya tashi gyara al'umma sai ya aiko annabi a cikin al'ummar nan. Har aka zo annabin ƙarshe, annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Izo shine annabin ƙarshe, annabi duk duniya baki ɗaya. In kasance gabar duka yadda abin da Allah yake so a yi. Ishe mu kiyaye abubuwa guda biyar suna jawo annoba biyar ba su da magani. Na farko zina, na biyu tawaye mudu, na uku saba alƙawari, na huɗu rashin yin zakka, na biyar rashin yin shari'a da littafin Allah mai tsarki. Wani ake a ciki?
Zina tana kawo annoban mutuwa. Wace irin annoban mutuwa muke so yanzu in ba so muke Allah ya kawo tashin kiyama ba? To za a yi fari da yunwa. Matuƙar al'ummar ne mu muke nan gaba ɗaya nake ga maka ila yawmil qiyamati. In ba mu shari'a da littafin Allah mai tsarki, za mu shiga ɗimuwa. Akwai ɗimuwa da ta wuce yanzu ma mu da muka ce mu musulmi ne, mun yi imani da Allah da Annabi da ranar tashin kiyama da hisabi. Mu zo mu ce ko muna bin waɗansu Yahudawa tun daga Amerika da Isra'ila da Faransa da wasu ƙasashen banza da wofi, kuma malamai su shiru da saboda biyan buƙatar su ƴan ƙanƙanar ta duniya. Duk abin da Allah yake ba ɗan adam a duniyar nan, ba waye zai ce sai da shi zai samu? Mahaifinka duk duniya akwai wanda fi shi son ka, mahaifiyarka duk duniya akwai wacce ta fi shi son ka, amma da ba sa nan yanzu mene ka rasa? Su suka baka ilimin, su suka baka abin da kake da shi yanzu, to waye wani kuma? Saboda haka wannan masifa ce Allah ya jarabe mu da irin malaman suke yaudarar kansu, suke yaudarar mu, suke so sa yaudarar Allah, kuma Allah ya fi ƙarfin yaudara. Saboda haka magana ce ta cewa mu da muke biye da su, wanda muka yi tsarkin imani da Allah da ranar tashin kiyama da hisabi da wutar aljanna, to mu tsaya ɗoɗar akan tsarin Allah da Annabi rahama, ko da waɗannan sun kauce mu kauce musu, mu tafi kan layin Allah ne ɗoɗar.
Wataƙila wani ba zai ce Malam Abdulkarim Ɗayyabu kamar yana kira da 'yan Najeriya da su bijirewa shugabanni.
To in na ce abu da kowa abu Allah, duk abin za faɗa ni Allah nake bi, ni tun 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 tuni na tattarka na cokan gaba ɗaya na koma ga Annabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na tsaya ga Allah da Annabi. Duk abu zai faru faru, ba ruwan da kowa sai Allah. Duk wanda ke gani na tashi ya kaina akan komai zai mun ya raba da Allah in zai iya, in ko ya raba da duniya in zai iya, ko kuma ya raba da abin da Allah ya bani in zai iya. Ni ko na yi imani ba wanda ya raba da Allah, kuma Allah ne ya azurta da imani shi, kuma Allah ya zan cika da imani.
'Yan kwanakin nan yadda ɓangarori daban-daban a Najeriya ake ta kuka na matsaloli na tsaro, kwatsam sai aka ga ɗan gidan shugaban ƙasa ya tafi wani taro da rakiyar sojoji sama da mutum 300. 'Yan Najeriya suna ta cewar to ashe dama kamar sha'anin tsaron ma masu mulki sun juyar wa kansu da 'ya'yansu. A daidai wannan gaba, wata shawara kuke da su ga 'yan Najeriya?
To ai wannan duk shawara ce ba ne irin shawara ce ba a ba su ba. Ai magana ce cewa su akan kansu sun san sun tsokano fushin Allah, sun tsokanin fushin bayan Allah na ƙwarai. In ba naka ba, ɗan shugaban ƙasa ko shugaban ƙasa ko wani babban mai riƙe da mukami na gwamnati, tsoron wa yake ji zai ce sai ya sa sojojin su kare su kuma sojojin wa ke kare su? Su ba da magana ke cewa in mutum ya bar Allah sai ganyen bishiya da ibushe ya wani wasu ya baka tsoro. Barna wani ke riƙe da bindiga. Saboda haka magana ce kuma talakawa ka ɓata wa ka zalunce su, kuma ka san ka zalunce su, kana jin tsoron abin za su yi maka. Kake neman kariya a tsakaninka da su, kuma wai su ne kake shugabanta, kuma kai ne shugabansu, kuma suka ɗauke ka haka. Saboda haka magana ce na cewa duk irin abin da za ka yi ko ba za ka hana Allah ya ikonsa ba. Duk yadda za ka yi, ba wanda ya isa ce sai lokacin da ya ga dama zai mutu, ko kuma zaɓi irin mutuwar da yake so yi, ko da zai kashe shi, ko kuma shi zai kashe kansa, ko kuma mutuwa ta zo ɗauki ransa salin alin, ko kuma ta kowane irin hali. Ba wanda isa ya ce ga gurin zai mutu, ko ga lokacin zai mutu, ko ga irin mutuwar. Saboda haka duk abin da mutum zai yi, na san tilas ne inda muka taso ga kakanninmu da kakannin kakanninmu, ko wani suka ga kakannin kakanninsu, ni na kakanni na huɗu, na ga iyaye na biyu, kuma na taso da mutane da yawa duk sun mutu, na san ne ma zan mutu, ko kowa ma zai mutu, da Annabi rahama ya mutu, kuma muna fatan Allah ya haɗa mu da shi a yawmul qiyamati a cikin aljanna firdausu a'la.